A barka da zuwa wannan channel ɗin tamu ta Bin Malik Crypto and Tech. To, yau dai mun kawo muku wata hanya da za ku dinga samun Shiba Inu token kyauta wanda ya kai kimanin guda 500 a kullum. Sannan kuma idan ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, insha Allahu za ka amfana da shi. Sannan kuma kai ma ka tura ɗan uwanka domin shi ma ya amfana. To, kada ka manta ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan kuma ka yi share domin wasu su ma su samu su amfana. Kana kuma wannan hanyar legit ce, mai kyau ce, domin za ka iya cirewa, domin akwai waɗanda suka cire da dama. A baya ga haka kuma, duk wanda yake harkar cryptocurrency ya san cewa shi coin ba a raina shi duk ƙanƙantarsa, domin wataran ku zai zo ya ta. Sannan kuma za ku ga wani wajen ya yi duhu, to dokar su zuwa Trust Wallet ce, ba a yin screen record saboda tsaro.
To, abin da za ka yi shine, ga link nan za mu ajiye muku ku naku a cikin description ko kuma cikin YouTube channel ɗinmu da cikin Telegram channel ɗinmu ko kuma cikin WhatsApp group ɗinmu. To, duk inda kuka je za ku ga wannan link ɗin a ajiye, sai ku shiga kuma domin ku je ku yi register ku fara samun wannan SHIB ɗin naku. To, abin da za mu yi shine bari mu buɗe shi da Chrome. Da zarar ka buɗe shi kamar haka, zai nuno maka nan wajen. To, abin da za ka yi shine, da zarar ya nuno maka nan wajen, abin da za ka yi shine, abin da za ka fara yi shine za ka zo ka taɓa inda aka saka start ɗin nan. Da zarar ka taɓa start ɗin nan, to a nan wajen sai za su gaya maka cewa ka saka Shiba address ta Binance Smart Chain, ta Binance Smart Chain, ba ta ERC20 ba. Sannan kuma a nan wajen za ka zo ka saka password. To, abin da za mu yi, password ɗin kuma za ka saka lambobi guda huɗu ne. To, abin da za mu yi, bari mu fita waje mu je mu ɗauko wannan ɗinmu, mu ɗauko ita wallet address ta wannan Shiba Inu ɗin. To, abin da za ka yi, dama already kana da Trust Wallet ko kuma ma dai kowace exchange, musamman dai mun fi shawartar ka ka yi amfani da Trust Wallet, ita ma kuma ba wallet ɗin da kake zuba kuɗi ba saboda yanayin tsaro. Ka iya buɗe sabuwar wallet domin ka dinga yin amfani da ita a irin waɗannan abubuwan. To, za ka iya zuwa nan wajen idan babu Shiba Inu a nan wajen, za ka iya zuwa nan wajen, wajen saman nan, bari mu nuna muku. Za ka zo nan wajen sai ka saka SHIB a nan wajen, za ka saka SHIB. To, da zarar ka saka SHIB zai nuno maka nan. To, kun ga kenan wannan shine na ERC20. To, ba shi za mu ɗauka ba, sai mu ɗauki na BEP20 ɗin nan. Sannan kuma ga shi nan, ga nau'ika na SHIB SHIB nan. To, saboda haka sai ka kula, sai ka buɗe na BEP20 ɗin nan. Za ka gan shi haka da farko, sai ka taɓa open ɗin nan, sai ka buɗe shi. To, da zarar ka buɗe sai ka yo back. Idan ka yo nan ƙasa za ka gan shi. To, ga shi nan wajen. To, abin da za ka yi shine kawai sai ka taɓa copy ɗin nan. Kana taɓa copy ɗin nan sai ka yo baya, sai ka fito daga nan. Saboda haka sai ka koma cikin wannan ɗinka, cikin website ɗinka na wannan ɗin. Abin da za ka yi a nan wajen kawai shine sai ka yi pasting ɗin a wannan wallet address ɗin a nan. Baya ga haka sai ka zo ka saka password a nan wajen guda huɗu. To, mu ma bari mu sa password ɗinmu guda huɗu a nan. To, gashi nan mun saka password guda huɗu a nan wajen. To, bayan ka saka password ɗinka sai ka zo ka taɓa start mining ɗin nan. Kana taɓa start mining ɗin nan, to gashi nan zai fara, zai yi redirecting ɗinka. Da zarar ya yi redirecting ɗinka, gashi nan kun gani a nan wajen, gashi nan yanayin yadda yake tafiya, wannan SHIB ɗin yake tafiya. Nan kuma gashi nan dashboard ɗinka ne. Sannan kuma ga haka akwai affiliate program gashi nan a nan wajen. Sannan kuma baya ga haka akwai inda za ka dinga sa nan ga wannan ɗinka, nan ga wannan ɗinka, your SHIB address ɗinka wadda kai zo ka sa musu. Sannan kuma nan ga ID ɗinka kai ne, gashi nan number ɗinka ta ID a nan wajen. Sannan kuma nan wajen no email submitted to you, nan a nan wajen baka saka email ɗinka ba. Saboda haka kana buƙatar ka yi activating ɗin email ɗinka a nan wajen. Sannan kuma baya ga haka za ka iya yin investing a ciki. Gashi nan za su baka wani 20% kimanin, za su ninka ma sama da abin da idan ka sa kai a nan wajen za ka saka guda 300,000, to su za su baka guda 600,000 a nan wajen a tsawon kwanaki 20. Idan kana da buƙata za ka iya shiga ka yi order, za su baka wallet address ɗin da za ka je ka tura musu Shiba ɗin. Sannan kuma akwai wanda aka iya saka guda 500,000. To, gashi nan dai hawa hawa, amma mu ba ma buƙata, ba ma gaskiya ba ma shawartar ku da ku je ku yi order ɗin wannan, da ku je ku yi gaskiya ku zuba wannan Shiba ɗin ku, gara ku tsaya iya mining kawai domin ya fi tsanani, ya fi sauƙi risk. Sannan kuma baya ga haka, nan kuma a nan wajen wannan shine wannan ɗinka, za ka yi copy ɗinsa. Wannan shine wannan ɗinka, referral link ɗinka, za ka je ka tura mutum. Duk wanda ka turawa za a dinga baka percentage daga cikin abin da yake samu. Sannan kuma baya ga haka a kullum za ka dinga samun kimanin guda 500 a nan wajen a rana ɗaya, wanda duk minti ɗaya za ka dinga samun 0.3. To, mu daga buɗewar mu kun ga kimanin a nan wajen mun samu guda biyu da 2.5.
Sannan kuma idan muka yo can ƙasa a nan wajen za ka zo ka saka Gmail ɗinka. Dole nan gaba idan za ka cire wannan SHIB ɗinka, za ka saka Gmail ɗinka. Sannan a nan wajen za ka saka password ɗinka. Sannan za ka ƙara ƙirƙirar password ɗin, za ka ƙara sa ka yi confirming. Sannan nan ma ka ƙara sa password, sai ka taɓa saving. Saboda haka yanzu nan ba a buƙatar sa, amma nan gaba dole sai ka saka, kamar yadda suka faɗa a nan wajen cewa "No email submitted". Saboda haka you must need to submit email. Dole nan gaba za ka yi submitting ɗinsa. Saboda haka baya ga haka, a nan wajen idan muka daga nan wajen za mu ga ya ɗan duhu haka. To idan muka taɓa a nan wajen, za mu ga nan ga dashboard, nan ga belonging, nan ga transaction. Idan muka taɓa transaction ɗin nan a nan wajen, nan duk waɗanda suka cire Shiba ɗinsu ne, SHIB ɗinsu ne. Akwai wanda ya cire guda 100,000, wani ya cire guda 670,000, wani ya cire guda 67,000, wani ya cire guda 30,000. To a nan wajen duk gashi nan dai tsare-tsaren yadda suke. Sannan kuma baya ga haka, idan muka yo baya, gashi nan, idan muka yo baya muka dawo dashboard ɗinmu nan wajen, idan muka dawo dashboard ɗin nan, bari misali mu taɓa withdraw ɗin nan, mu taɓa withdrawal ɗin nan. To a nan wajen kun ga kenan ga minimum ɗin wanda zaka iya cire, kimanin guda 100,000.